Me suke nema ne ba Kano ba? Da ya ƙwace, misali zan baka, ya ci Kano ko bai ci ba? To yanzu ma su suka kada shi, ba shi kada Gawuna ba? In tambaye ka yanzu misali, da muka zo zaɓen mu na biyu, Ganduje ya ci? Bai ci zaɓe ba. Me yasa ya ce bai yadda ba? Waye ya daure masa gindi? Gwamnatin tarayya ko? Muka maimaita. Ina ruwan Allah da wani zancen yan kunkulusu? Kai ka je gun Allah ka gaya masa yan kunkulusu? Ba ƙarya ba ce? To mun yi ƙarya mun ci zaɓe. Haramun muka ci shekara 4. Wannan maganar ne har gaban Ganduje na faɗa. In kana so maka ɗauka yanzu ka kai Ganduje. Ba tamu bace, ta Abba Gida Gida ce. Abba yayi haƙuri, Kwankwaso yayi haƙuri. Ai a nan dole ka jinjina musu. Ai sun burge Allah duk ya kallace su.
Yanzu aka ci gaba da Ganduje Garba Kore ba za a iya kai shi ƙasa ba.
Ina zuwa To yanzu Dan Allah, idan kuna yaƙi da mutum, kai kana la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, shi kuma ina ya sunan gumakan nan ne na maka?
Silata.
Su Lata, Uzza, ina kiran Lata, ina kiran Uzza, ba sa da kan shege za ka yi ba ne ne? To shikenan, sai ya zo yana wannan Lata da Uzza yake kira, sai ya sare kan musulmi guda, sai ka tsorata, sai ka ce Lata Uzza. Me ya kai? Ita fa yan Kwankwasiya suka yanzu. Da can mu ne muke yaƙa su suna kalmar shahada. Ba fa cewa ne mu kafirai ba ne. Allah bai hana misali ba. Duk mai sauraro ya gane abin da Garba yake nufi. Yaƙarsa muke don san zuciya. Ya
Jam'iyya da ba daga ƙaramar hukumar Doguwa suke ba, ba daga Tudun Wada suke ba, suke nema su shigo tsarinmu na jam'iyya su mana katsalandan. Da wancan na Arewa da Kano, Abdullahi Tijjani Gwarzo da Sanata Kawu Sumaila, da suke nema su sayar da mutuncinmu a Tudun Wada, a gaya musu wallahi ƙarya suke ba su. Gaya wa Sanata Kawu Sumaila na ba shi saƙo, idan goron biki ya bani zan karɓa, kuma wallahi zan yi.
Wannan haka.
Kawu bai isa ya zo Doguwa ko Tudun Wada ya hukunta wani da tsarin Doguwa yake ko tsarin Tudun Wada yake. Ina so a wannan lokacin na yi wa mai girma tsohon kwamishinan ƙananan hukumomi Murtala Sule Garo godiya. Ina gode masa. Ina so ne wa mai girma jagora Dr. Abdullahi Umar Ganduje da duk waɗanda suka taimaka wajen a tsare abin da yake na gaskiya da adalci, musamman Murtala Sule Garo da mai girma Babba Ɗan Agundi. Ina yi musu godiya kuma ina sanar da su mu akan wannan tsarin muke. Wanda duk ya canza mana tsarin da muka sani na adalci, wallahi azimu, mutumin da yake APC a Doguwa da Tudun Wada ƙarƙashin jagoranci na yana da hanya 101 ta mafita.
To jama'a, an yi taro a jihar Kano na karɓar gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, sai dai taro ya bar baya da ƙura. A halin da ake ciki yanzu, labarin da muke samu ta ƙarƙashin ƙasa shine shugabannin ƙananan hukumomi 44 wanda suke ikirarin cewa sun biyo gwamna. Gwamna ya gane sun mai fafa lolo. Kaɗan daga cikinsu su ne suka to da mutane. Wani fa ciyaman ɗin ƙaramar hukumar fa da mutum biyar ya zo. Wani kuma ina ga shi da sakataren local government masu zo wajen taro. A dunkule dai, mai girma gwamnan Injiniya Abba Kabir Yusuf ya kalli taro, ya ga taro, masu sa ido sun ga taro, sun ga kashi 90 da wani abu 'ya'yan jam'iyyar APC. Abin da kai ci shi ne, idan mai girma gwamna ya waiga, yana tunanin ya ga wani kwamishinan sa ko kuma ya ga wani shugaban karamar hukuma ko ya ga wani DG din wani, gashi nan dai, da ya waiga sai dai ya ga protocol rogo, amma sauran mutanen da suke kewaye da gurin sai dai ga 'ya'yan jam'iyyar APC. Gabas da yamma, kudu da arewa, sama da ko ina da ina. Mai girma gwamna ya ga bai ga mutanensa na Kwankwasiyar suka to tare da su ba. To don haka lallai akwai lauje a cikin naɗi. 'Ya'yan jam'iyyar APC su kaɗai da gatan mai girma gwamna, Allah ne gatan shi. Muna addu'a Ubangiji Allah ya kiyaye gaba na wani hatsaniya da muka ji an ce an samu har an rasa rai. Allah ya sa, Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama dan arzikin Annabi, Allah kuma ya kiyaye faruwar haka.